Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallo, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Litinin 26 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 3 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Litinin ake sa ran babbar kotun tarayya za ta fara sauraron karar da Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ya shigar gabanta har ta bayar da umarnin dakatar da komai da ya shafi masarautar Kano. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta sanya yau Litinin 3 ga watan Yuni domin fara sauraron karar, ko da dai alkalin alkalai na ƙasa ya yi sammacin alkalan da suka bayar da umarni masu karo da juna, kuma zuwa yanzu ma'aikatar shari'a ta ƙasa bata ce komai a dangane da lamarin ba. A yau ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka ayyana fara yajin aikin sai baba ta gani tun bayan da aka gaza cimma matsaya dangane da mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyoyin za su tsunduma yajin aikin ne wanda suka samu goyon bayan sauran ƙungiyoyin ma'aikata, ciki har da na sufurin jiragen sama. Ƙungiyar ƙwadago na so a biya su naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, sai dai gwamnatin tarayya ta sanar da bayar da wato biyan naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, wanda ƙungiyoyin suka yi watsi da shi. Alƙalin alƙalai a Najeriya Lateef Fagbemi ya ce wa'adin sanar da tafiya yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi ya saɓa wa doka, a don haka haramtacce ne. Latif ya bayyana haka ne bayan da ƙungiyoyin a ranar Juma'a suka ɗaura aniyar tafiya yajin aikin sai baba ta gani, sanadin rashin cika musu alƙawuran da gwamnatin tarayya ta yi musu. Shugaban ƙungiyar TUC Festus Osifo ya ce zuwa yanzu ba su da wani iko na janyewa daga tafiya yajin aikin da suka ƙudiri aniyar yi. Osifo ya bayyana haka ne a daren jiya Lahadi bayan da majalisar dokoki da wasu gwamnoni suka yi yunkurin shiga tsakani domin wato daƙile tare da rarrashin wato ƙungiyoyin ganin sun janye daga tafiya yajin aikin da suka ɗauki aniyar farawa a yau. Tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi duba akan kurakuran shugabannin ƙasar Najeriya na baya domin magance su a halin yanzu da yake da dama a hannunsa. Abdulsalam Abubakar ya buƙaci hakan ne a jiya yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a Abuja. Ya ce duba kurakuran da tsoffin shugabannin ƙasa na baya suka yi zai taimaka wa mulkin Tinubu wajen samun nasara a ciki. Gwamnatin jihar Kogi ta ce masu garkuwan da suka sace ɗalibai a jihar sun sako su wato sun sako sauran ɗaliban takwas daga hannunsu. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kingsley Fanwo shine ya shaida haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi. A baya dai mun rawaito muku cewar an yi garkuwa da ɗaliban jami'ar kimiyya da fasaha ta Osara a jihar, kuma gwamnatin ta sha alwashin kuɓutar da su. Sai dai babu wani cikakken bayani dangane ko da an biya kuɗin fansa kafin sakin nasu. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.